Ranar da budurwar mijina ta zo siyayya a shagona tare da ATM ɗin mijina, ita ce ranar da tabbatar da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne ba. Kasance mata a wurin Kabir, wanda ya kasance yana da rufin asiri. Amma tun da na fara sana'a ya sakar min ragamar gida a hannuna. Yaushe idan na tambaye shi kuɗin cefane ko wani abu na amfanin gida, sai ya nuna min shi ba shi da kuɗi, idan ba zan yi ba to a bar shi. Kabir ya fara soyayya da wata mai suna Halima. Duk kuɗin Kabir akan Halima suke karewa. Ko me ta ce masa tana so, haka ake yi. Yau ya kai ta wannan shopping mall ɗin sun siyayya, gobe tana cikin wannan shopping mall ɗin siyayya. Mu kuma ko oho, ba ruwan shi da mu. Duk kuɗinsa akan ta yake karewa. Ana ta shirye-shiryen sallah, Kabir ya ɗauki Halima ya kai ta shopping mall, bayan haka ya bata ATM ɗinsa ya ce ta je ta ƙara abin da take buƙata. Haka ya bari ni da yara, bai damu da mu ba. Ranar yana da nake ce masa, "To Kabir, kayan sallah ba, kaga sallah ta kusa, amma har yanzu shiru baka ce komai ba." Dan fa ya fara mun faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, shi fa ba shi da kuɗi, ni wai ba zan fahimci rayuwa in manage yadda rayuwa take tafiya ba. Kai haka da shi ya fita kasuwa, ni ma na tafi shago dan muga abin da Allah zai yi, in ga ko ni zan iya yi wa yara ko su kayan sallah. Saboda dalilin sake mun ragamar gida da Kabir ya jari na ya karye. Duka maneji kawai ne. Bayan Kabir ya nuna min cewa shi ba zai iya mana kayan sallah ba, sai ya ɗauki jiki ya tafi gidan su Halima. Yana zuwa gidan su Halima ya bata ATM ɗin shi, ya ce masa to ga shi nan ta je ta siyi yanda abin da take so. Za ta iya kashe ko miliyan take nawa take so domin wannan ATM ɗin sa. Halima ta yi godiya sosai. Yana zaune a shago sai ga Halima ta shigo. Tana shigowa ta fara siyayya, da yake Halima tana da saurin sabo, muna hira tana ban labarin saurayinta, tana ban labarin yadda yake kyautata mata, ko da bata tambaye shi kuɗi ba yakan bata kuɗi. Zuciyata ina ta mamakin yadda saurayi yake iya kyautata wa budurwarsa, amma ni Kabir ko kaɗan baya iya min haka. Kwata kwata ban san ashe cewa saurayin Halima shine mijina ba, ita ma Halima bata san cewa mijina shine saurayinta ba. Halima ta yi siyayya sosai, ta yi siyayya kusan na miliyan 1. Tana gama siyayya ta miƙo min ATM. Ina duba ATM mai gani sai na ga sunan mijina. A take na tambaye ta, "Wannan shine sunan saurayin naki?" Ta ce min eh. "Wannan ai ATM ɗin mijina ne, mijinki kuma saurayina ne ya bani in yi siyayya." Dan fa na nemi wuri muka zauna, na fara tambaya Halima tana da hoton saurayinta, ta ce min ita ko take da hoton saurayinta, ta ɗauko waya ta nuna min hoto. Me zan gani? Mijina na gani. Halima ta yi mamaki sosai da na ce mata mijina ne, dan kuwa Kabiru bai taɓa ce mata cewa yana da mata ba. Dan fa na fara ba wa Halima labarin yadda Kabiru yake wulaƙanta ni da 'ya'yana. Amma da na ga kamar bata yadda ba, a take sai na ce bari in kira shi a gabanta ta gani. Dan fa na kira Kabir na saka a handsfree tana ji. Nan fa na fara ce mishi, "Kabir, ka san kayan abinci mu ya ƙare, amma shiru har yanzu baka ce komai ba, ga kayan sallah muna buƙata." Nan fa Kabir ya fara faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, duk Halima tana jin shi, shi cewa shi ba zai yi komai ba, ba shi da kuɗi, ba shi da ko sisi in yi manejin rayuwa. Kawai ya kashe waya. Halima ta yi mamaki sosai saboda ko a mafarki bata taɓa tunanin Kabir zai iya wulaƙanta mace haka ba. Dan fa ta ce min ga ATM ɗin nan mu siya duk abin da muke buƙata, in ina so ma mu kwashe kuɗin gaba ɗaya. Ita kuma za ta yi blocking ɗin Kabir saboda za ta tafi Kaduna yau. Wani gida. Na ji daɗin yadda Halima ta kasance ba mai son zuciya ba. Na maka exchanging number don mu rinƙa gaisawa. Kafin Halima ta tafi sai da ta ce min, "Ki tabbatar kin mayar da duk abin da kika yi asara." Na ta ce min idan kin kwashe kuɗin da ke account ɗin ki, karya ATM ɗin ki jefar. Na mata godiya sosai sosai. Kaina ne wa Halima ta yin ta auren mijina, saboda na san idan ya rabu da ita ba san wa zai auro min ba. Amma Halima sam sai ta nuna min ita ba za ta iya rayuwa da mutum kamar Kabir ba, wanda baya ganin mutuncin matarsa ta gida. Hakan ka rabu da Halima, ni kuwa daga nan sai kasuwa. Nan fa na fara siyayya, ba abin da ban siya ba. Komai da na siya sai na tabbatar abin da zai mana shekara guda na siya. Babu ne kawai ban siya ba ta ɓangaren kayan miya. Daga nan na wuce muka siya kayan sallah. Kaya sai da na tabbatar masu tsada na siya wa yarana saboda su ma su mori kuɗin ubansu da baya son kashe musu. Daga nan ni ma na wuce shopping mall na gwangwaje kaina da kayayyaki masu bala'in tsada-tsada, in shiga cikin wannan in cire, in shiga wannan in cire. Ina na tabbatar na zaɓi abayoyi masu bala'in tsada, ‘'ya'yana ma na siya musu kayayyaki masu bala'in tsada. Tukunna na koma gida, ragowar kuɗin account ɗin kuma na kwashe su na karya ATM ɗin. Kabir yana wajen aiki sai jiya an yi debit an cire miliyan 20. An jima kaɗan me zai je an kwashe kuɗin account gaba ɗaya. Hankalin Kabir ya matuƙar tashi. Ya yi wa Halima kiran duniya ba ta ɗauka ba. Nan fa ya ɗau jiki ya tafi gidansu, nan ma bai same ta ba, shi ya dawo ba sai dare. Ta Inda ya shigo yake ta ɓata da yana ta kiranye kiranye. Na tambaye shi me ya faru, ya ki kula ni. Na gaji, na tashi na tafi na bar shi. Na bar shi da abinci a gabansa. Nan fa ya bar abincin nan ko ci bai yi ba. Hankalin Kabir ba ƙaramin tashi ya ba. Ƙarshe sai da Kabir ya kwanta gadon asibiti, hawan jini ya kama shi. Likitoci suka yi masa allurori tukunna ya samu ya bacci. Nan fa Kabir ya fara ban tausayi. Amma fa nake ji tunda shi bai ji tausayin mu ba, me yasa ni zan ji tausayinsa? Na rabu da shi. Kabir yana tashi, abin da ya fara yi shine duba wayarsa. Ni ko na zo na tambaye shi me ya faru, ya ce min ba komai. Dan fa ya rinka duba wannan debit da ya rinka gani na an cire masa kuɗi. Kabir ya samu sauƙi, aka sallame mu muka koma gida. Amma tunda muka koma, Kabir ya kasa bacci. Tambayar duniya na yi wa Kabir ya faɗa min me yake damunsa, sai ya ce min ba komai, in kwanta in yi bacci. Can da Kabir abin ya dame sa, sai ya fara bani haƙuri. Dan Allah ki haƙuri, na san alhakin ku ne yake bi na. Ni ku na ce masa ba komai, Allah ya fi mana baki ɗaya tun da ka ki faɗa min me yake faruwa. Na yi binciken duniya, bai san inda zai samu Halima ba, don haka yi giving up. Tun daga wannan lokacin Kabir ya zama good boy, wani abun ma kafin mu ce muna buƙata yake mana. Ni dai ba abin da zan ce da Halima sai godiya. A ganin ku kuwa, har yanzu akwai mata kamar Halima a wannan duniyar? Ni dai a gani na ɗaiɗaiku ne.